حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu kallon mu ko ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na Zo Ka Sha Mamaki. A tare da ni akwai abokin aiki na Malam Umar Alhaji. Barka da zuwa, Malam Umar.
Barkan ka dai, Malam Uthman.
To Malam Umar, muna cikin shiri wancan lokacin lokaci ya mana halinsa, kuma muna ka ɗauko mana labari mai daɗin gaske. To ban sani ba yau zan barka ne ka ƙara ɗauko mana ko kuma dai in ɗauko nawa in fara baka.
Ƙwarai da gaske. Ai ka fara ba da wato ƙwarai da gaske.
To Malam Umar. Wato ni labari na shine wani mutum ne yake da kare a can ƙasar da ake kiransa da suna Malta, wato cikin Italiya.
Na'am. Mm.
Karen nan nasa fa ya jawo masa asara.
To kuma abin mamaki.
Ya jawo masa asara, Malam. Wato abin da ya faru shine kare ya yi cizo.
Mm. To ya ciji mutum.
Ya ciji wani mutum mai ɗebe shara. Saboda haka wannan cizo da ya yi ya jawo mai kare ya yi asarar kuɗi sama da dala 28,000.
Mm. Na'am. Wai wai wai, da yawa.
Kajin da aka sa haƙƙin ɗan adam.
Ƙwarai da gaske.
Wato mutumin ya taho yana ɗebe shara, yana ɗauke sharar ƙofar gida, yana ɗauke ta ina ne, yana ɗauke ta ina ne, kare kuma mai kare ya sake shi ba ɗauri.
Mm. To fa.
Saboda haka kare ya amfani da damar da ya samu ya gatsa shi wani mutumin da ya zamto yana ɗaukan shara, wanda kuma daga baya shi wani mutum ya kai kotu.
Mm. Galla mashi. Mm. Na'am.
Ya ce to fa yauwa na ƙali ina neman haƙƙina.
Shi wanda aka cizon. Mhm.
Saboda haka na ƙali ya zauna ya saurari shaidu da bayanai cewa kare ya aikata abin da ba shi kenan ba.
Mhm. Yawwa.
Cewa ya ciji wani mutumi mai ɗebe shara, kuma wanda cizon nan shi in ji mutumin da aka ciza ya jawo masa, wato ya zamto kamar ma ya gurgunce, ya rasa gaɓarsa ta ƙafa da aka cije shi.
Mm. Na'am. A'a.
So saboda haka ya zamto kotu ta yi hukunci da wani mutumi a biya shi dala 28,000.
Mm. To.
To wannan shine kaji labarin nawa, wai Allah ɗaya gari banban.
Lalle gari banban tabbas.
To ko akwai wani abin nan ɗin a gunka kai ma in ji?
Wallahi ni kuma na wani wanda shi watakila ya fi ma mai karen nan wauta.
To fa.
Shi kuma wani ɗan uwansa ne rashin lafiya. To sai ya je dubiya.
To fa.
Ashe kafin wannan ɗan uwan ya rashin lafiya a wannan gidan dai an samu yake an samu wani ya yi rashin lafiya kuma har tasu ta zo ƙarshe ya cika.
Gidan da shi ɗan uwan nasa yake rashin lafiya. A to fa.
To bai da labari sai daga baya.
To shi fa kenan. Eh.
To shi wawanka da ya je dubiya aka gama, ina ya jiki, ya mai jiki, ashe abu kaza ya faru, kai abu ba daɗi, Allah ya sauwaƙe, Allah ya kare, Allah ya kiyaye gaba.
Eh. Eh.
Aka dai ta ɗan hira da ke dai na yan uwa an haɗu, kuma gashi ya kawo ziyara ya duba mara lafiya.
Ya duba mara lafiya.
To da wawan ya tashi tafiya fa sai ya ce to shi dai wannan idan ya zo rasuwa ko in ya rasu ku faɗa mana mu zo mu sallace shi.
Eh. A.
Kar ku mana abin da kuka mana lokacin da wani bai da lafiya.
To.
Wani har ya mutu ba ku faɗa mana ba, balle mu zo mu mai sallah.
Eh. A. To shi ya ɗauka kenan duk wanda ya jinya tafiya zai yi.
Tafiya je kaga na yi wawan a ina ina.
Kaga wannan la marhaban bihi, ai ba a fatan ya zo ya abin nan. Kaga mu ai kaga a musulunci cewa aka idan ka je ka yi masa maganganun da za su ƙarfafa masa gwiwa. Ka riƙa nuna mara ai wannan ai wane ma ya yi irin wannan cutar ya warke, wane ma a gu kaza kaga yayi wanda tafi wannan ma ya warke.
Yawwa, ƙwarai da gaske. Ya warke, yawwa. Sosai sosai.
Kaga za ka ƙarfafa masa gwiwa ya zamto ya samu ƙwarin gwiwa.
Kuma ka faɗa mishi ai kafarar zunubi ce idan mutum sami ruwan rashin lafiya to Allah yana kankare masa kaza tunda ba wata musiba da za su samu mumini sai Allah, yawwa, ko da ƙaya ce.
Tunda babu wata masifa. Ƙwarai kuwa sai an yafe masa wasu zunubi. Amma kaga shi da ke mutumin naka arne ne ina jin kaga ai shi kashe gwiwa yayi cewa yake ma to in an mutu dai su zo su ɗiba abin da ake ɗiba kamar yadda aka saba.
Kashe gwiwa. Na'am tabbas.
Wato Malam Umar, tunda na ga labarin naka gajere ne, bari ni ma in ɗauko wani ɗan gajere in sa shi.
Na'am. To yayi.
Wato wani mutum ne shi bisa al'ada in dai zai tafi aiki zai ɗebo hotunan matarsa zai zuba su a jaka zai tafi da su gun aiki.
Mm. Na'am. Mhm. To. Mhm.
In dai zai tafi aiki to zai lallaɓa zai samo hotunan matarsa zai zuba su a jaka ya tafi da su.
Na'am. Na'am. Yawwa.
To shikenan matan nan ita dai kullum tana ganin mijinta in zai tafi zai ɗebo hotunan ta zai zuba a jaka ya tafi.
Mhm.
Bata taɓa magana ba.
Magana ba. To.
Sai take tunani, to ai ko ya kamata in ji me yasa mai gidana yake tafiya da hotuna na gun aiki.
Mm. Hotunan na wajen aiki ƙwarai.
Ta dai shiru bata tambaya ba.
Na'am.
Ranar nan ya ɗebo hotuna a gabanta ya zuba a jaka.
Mm.
Sai ta ce, to wai mai gida ni kuwa me kake da wannan hotuna in ka tafi da su wurin aiki?
Yawwa.
Sai ce ai kissa doguwa ce,
To fa.
ka bari sai na dawo wurin aiki zan faɗa miki.
Mhm.
Ya tafi wurin aiki ya dawo, gogar taka bata manta ba.
To. Mhm.
Ta ce wani dai ina nan dai ina kan tambaya ta cewa wai me yasa dai idan zaka tafi gun aiki dai har yanzu kake ɗaukan hotuna kake sa su a jaka?
Hotuna na ka tafi da su. Na'am.
Sai ce ai abin da yake faruwa, ya ce ina sa su a jaka ne saboda idan matsala ta zo min a ofis na rasa yadda zan yi in maganin ta, ya ce ina ɗauko hotunan ki na gani sai in ji matsalar ta tafi.
Mm. Na'am. Mm. Allah mai iko.
Eh.
Wannan ai babban masoyi kenan, ko kuma in ce
Aha, babban masoyi ne, amma dai na ka tsaya ka ji ƙarshen labarin.
yawwa.
Wala Umar ya ce mata ai idan dai matsala ta zo ta damun a ofis, to da na ɗauko hotunan ki na kalla na ce kai wannan fa, to kuma matsala ta tafi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka mata ta ce a alhamdulillah, take ta murna, a lalle ni masoyiya ce, a bari in kawo abinci. Aka je aka kawo abinci, aka kawo shimfiɗa, aka kawo wuri, aka gyara margu, a lalle yayi masoyinta ne.
Yawwa. Na'am. Sosai.
Can sai ta ce mar a'a, ta ce to kawai da ka fito da hotuna sai matsala ta tafi, to wani abu kake faɗa ko kuma a'a wani abu kake da hotunan nawa?
Mhm.
Sai ce ai ba wani abu nake ba, face kawai idan matsalar ta zo ta ci min gaba na rasa yadda zan yi da ita, na ɗauko hotunan ki sai in faɗa a zuciyata, sai in ce to ai duk wata matsala bayan wannan take.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace shi ma dai.
Saboda haka duk wata mushkila ta duniya tana bayan wannan ne.
Eh. Da haka yanzu ba zai damu ba.
Saboda haka babu matsala. Ya ce saboda haka sai in ji matsalar mata gudu da kanta ma.
Kuma
Wato wai babbar magana ce ta kori karama. Ai duk wata matsala da yake tunani a duniya bayan wannan problem ɗin yake.
eh, ƙwarai da gaske. Na'am. Taɓ.
So saboda haka kaga sai ya tafi.
Eh. Mm.
To Malam Umar, kaga ai wannan kaga sabanin mu, kaga ai musulunci subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya mana bayanin cewa duk da dai irin matsala ta iyayen wannan namu mata da kuma faɗin manzo Allah da yake cewa su mutane ne da suke wato ma taraktu ba'di fitnatan adaru ala rijal minan nisa, wato ban bar fitina da ta zamto ta fi cutar da maza sama da mata ba.
Na'am. Mm. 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 Na'am, ƙwarai. Mm.
Ai ba yana nufin wai kawai mubasharatan suke abin, a'a, yana nufin wato mutane ne da suke ta'ammuli da su yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar kai zuciya nesa, yana buƙatar abubuwa, yana buƙatar abubuwa.
A'a. Na'am. Haƙuri mai yawa ƙwarai. Ai annabi ya ce, yana cewa an halicce su ne da ƙashin haƙarƙari na hagu, shi kuma karkataccen abu ne ba zai gushe ba yana karkace.
Daga ƙarshen haƙarƙari karkatacce, yawwa, ba zai gushe ba, yana karkace. In ka ce kaga karyewa zai, kaga karyewa kuma shine saki, wal iyad billahi.
In ka ce sai ka miƙar da shi to sai dai ka karya shi. Na'am, saki kaga shi ko abu ne da bai da sosai ko kaɗan.
Malam Umar, ai kaga saki ai bai abin nan ba. Inda a nan ne ma an kai sakin ai kaga sai in ce in a Sudan ne in kai saki ai kwana zaka yi a ciki.
A ta ƙwarai da gaske, in ka ɗan gina wani haɗaɗɗen gidanka ne kuma Allah ya sa an samu rabo ko aihuwa ɗaya ko biyu, to za a tafi kotu.
Eh. Eh. To fa.
Yanda ake a nan idan aka je kotu, shi mai girma alƙali zai tambaya ina mutumin da ya saki matar tashi gani, ina ita matar da ta kawo ƙarar nashi gani.
Mm. To. Mhm. Mhm.
To sai a duba aihuwa nawa kuka yi, aihuwa kaza.
To.
To za ka tattara kwakwarkwam ne ka kwashe kwarikicin ka bar mata gida.
A'a.
Ƙwarai, gidan ya zama nata da 'ya'yanta.
Tunda dai kaga ai idan ka sake ta ta tafi da 'ya'ya, kaga ana kula da 'yancin 'ya'yan da haƙƙin 'ya'yan.
Mm.
In ma ba ita ai kaga idan ka tafi ka barta da 'ya'ya, ina za ta je?
Sosai. Na'am.
Za ta koma ne gidansu.
Ina.
Bayan gidansu ita kaɗai ta tafi kuma sai ta dawo musu da kwamba guda.
Yawwa. Da to sannan abu na biyu kuma ba fa daga gidan in an ƙwace gidan shi kenan ba, a'a.
Mm. Ehe.
Akwai kuɗi da za a samu mutum duk wata.
A'a. Zai na biyan ta.
Ko da ku tana a ƙwarai ko tana da ƙarfin da za ta riƙe wa'annan 'ya'yan, to za a ɗan yanko kamar misali $200.
Eh.
Kaga zai kai wajen 30,000 na Najeriya kenan.
To. 30,000 ɗinmu na gida.
Sai a ce to duk wata ka yi ƙoƙarin kawo wa'annan.
Eh. La ilaha.
A kuma faɗa maka in ba za su samu fa to za fa ka shiga prison. Sai kana cewa daman can fa ni ban sake ta ba.
To.
Ai wato bai yi ba mummunan fahimta yawwa, musamman in ya zamanto ba da takarda ba sai ta gardama gardama ko kuma ana maida ta.
A'a, saki biyu ba kaga dai wato dai maslahar dai dole dai a dai taƙaita sakin. To. To kaga kenan shi yasa nake ganin mutane a nan maza ne suke yaji.
A ƙwarai da gaske.
Domin Malam Umar, na taɓa ganin wani namiji wato a nan ƙasar, balaraban ƙasar nan ya taho ana mar waya ya ƙi ɗaga wayar.
To. Mm. To fa.
Ana tambayarsa, abokan zamansa suke ce mai to me yasa ba za ka ɗaga waya ba? Sai ce wallahi ai matarsa ce yau kwanansa wajen 10 baya gidan.
Mm.
Saboda haka shi tana mar abubuwan da baya jin daɗi ne, saboda haka ya gama bari ya bar mata gidan.
To ka gani Wanda a ƙasa Hausa sai dai mace ta yi yaji ya je biko, an yace ta tafi kuma ya san sauran ai.
Wato kaga ashe idan ya ce ta tafi ne, yawa, ya ɓaro kansa aiki.
In ta je in ba ta son shi daman can sosai ta ce saki ne, to shikenan fa ita yanzu ta samu shago.
To wannan doguwar amara da nake gani, dogon gida ɗin nan, wato ficewa zai iya koma kwanan shago.
Ta ci ta sha, 'ya'yanta su yi walwala. Ai fita. Eh, to amma kuma ka san su ma maza fa akwai ɗan wayo nasu na kansu da suke yi.
To.
Wani saurayi a garin nan bai da shekaru da dama ya taɓa auren wata a nan cikin Sudan, a nan cikin Khartoum ma.
Eh. Wato a Sudan, eh, na'am. Na'am.
To da ya aure ta sai zaman bai yi daɗi ba.
To.
Da suka so rabuwa sai ya tuna shi fa sai da ya je wata ƙasa ma ya nemi kuɗi. Ya zo ya yi gida ya yi kaza.
Kaga yadda nake gani suna tafiya ɗin nan, mutum ya tafi Saudiya ko ya tafi Qatar ko ya tafi Dubai, ya shekara 10 yana neman kuɗi, ya tukune zo ya aure.
Yauwa, yauwa, Dubai haka dai. Yauwa. To
Ka san auren su ba irin namu ba ne wato komai ka san nan ban katse ka ba, ka san nan komai namiji ne yake yi.
a'a, ina al'adu ne, na'am.
Mace kawai za a ɗauko ta ne da yar jakar da ya kai mata, an zubo zinare da waye da waye, za a kawo ma ita gida.
Ƙwarai da gaske. Mhm. Sosai.
Wannan ba ina faɗa ba ne Malam Umar, kar ka tsorata, ba za a yi haka ba a Maiduguri ba a haka na sani ko ba su koya ba gura su, amma dai ina faɗar al'adar wani waje ne, tunda ni labarai nake faɗa na ban mamaki a duniya, tunda sunan shiri na Zo Ka Sha Mamaki, to kaga sai in faɗa mutane abin da za su sha mamaki.
A'a. A'a. Wata ƙwarai da gaske. Sha mamaki, na'am.
Kaga sunan, ka san mace kawai za ka kama ita ne daga ita sai yar jakarta, an zubo zinare da daham daham da ka siya kai da kuɗinka ka kai gidansu, za a zo ma da ita.
Tabbas. Mm, mm. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, na'am, na'am. Haka ne.
Kafin ta zo dama ka waffara komai, ka sa komai a kicin, ka gyara ɗaki, ka kawo gadaje, ka gyara kuma.
Ƙwarai. Sosai ma.
Sannan in aka tashi ba wai gidanka za a kama ita ba direct, a daga nan za a ɗauka ne in kana da hali daidai hali, to daga nan ma ina da an sai ticket flight to Cairo, Cairo za ta tafi.
Mm, mm. Mm. Shikenan. Mm. Sosai.
In ma da hali sosai wani lokacin an tafi ƙasashen Turawa. In ma da hali sosai, eh, in ma ba hali tsaka-tsaki ne kuma ana Khartoum za a tafi wani babban hotel.
Mm, aje ai wajen wata ɗaya. Na'am.
In tsaka-tsaki ne dole dai ranar farko ba za a kai ma ita gida ba Malam Umar, dole sai an kai ta wani wuri da ake kira da suna za a je a yi shahar asal da Larabci, wato honeymoon.
Mhm. Mm. Na'am. Asal, na'am, na'am.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yayi, na'am, lalle. Tabbas al'adun ne dai in kana yawo a duniya za ka yi ta ganin su kala daban-daban kuma ababen mamakin ba sa ƙarewa.
Wato Allah ɗaya gari banban nan da Bahaushe yake faɗa.
Shi wancan saurayi da nake baka bayan ya gama neman kuɗin ya zo ya gina ma kanshi, ya gina ma iyayen shi, ya yi komai, to ya aure bai ji daɗi ba.
Eh. Mm. To. To. Eh.
To amma yanzu fa shi idan ya yi saki yana tunanin wannan wahalar da za ta tafi a banza.
Eh. Sosai kuwa.
Sai ce to bari a koma a nemi shawarar tsofaffi.
To.
Dan a wajensu ne kaɗai za a samu mafita.
Za a samu mafita don su sun san jiya sun san yau.
So ƙwarai da gaske sai ya zo ya ce wa baban nashi to kaji kaji fa kuma ni ba zan iya zama da ita ba.
To.
Amma ya za a yi? Sai baban ya ce mishi to shikenan baka da matsala.
Uhum.
Yanzu ka tattara ni da wasu yaran ka mana waje a cikin gidan mu koma. Ka ɗan mata ɗan wani gefe
To.
ka aje ta. Ko dai da sunan za a gyara gidanmu ne ko kuma da sunan shikenan mu ka dawo mu nan mu yi rayuwa.
Eh. To.
Aka rabo wani jizi wani yanki na gidan can asalin family house, yawwa.
Su tsoho. Na'am.
Aka kawo tsofo ya zauna a cikin gidan nan aka ɗan mata yankinta tana zaune.
To fa.
Yaro ya ɗan yi tafiyarsa wata ƙasa ya ɗan kwana biyu uku shi kenan sai ya dawo ya saki.
A?
Aka riƙa sabga rikici fa. Su da ita da dangin da suna ganin wannan gidan ya ciwu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Aka kuma duba ko da aka yi saki gidan nan ba nata ba ne ita kaɗai. Gida ne da shi da baban shi da yayansa.
Ga tsoho, ga babansa a ciki da iyayensa.
To yanzu baban za a fidda ita ta zauna ko kuwa za a yi?
To. Dole a yanka mata nata ai tunda
Dole dole a yanka mata nata. To dama abin da yake fata kada ta cinye wannan gidan duka.
eh. Eh.
Sannan kuma za ta ji nauyin zama ga iyayenta ga kuma shi ma.
Allah sarki. Tun daga babansa ga a za ta sa haya ai, tunda suna sa haya za ga mutum ya yi dogon gida hawa nawa Malam Umar, nan ya sa haya, can ya sa haya, shi yana zaune a ƙasa.
Mm,
Ai kaga ita ma sai ta zo ta sa 'yan haya tunda abin ya zama wayo.
na'am. Tabbas. To wataƙila mu sani ba ko Malam Usman za ku riƙa kiran alƙalan ƙasashen Hausa su riƙa ɗabbaka wannan hukuncin ko sake-sake zai yi sauƙi?
Eh. A'a, a'a, ba mu yarda da wannan tsarin ba, ko ba ma fatan ma suna jin mu yanzu haka wannan abu da muke yi.
To,
Muna fatan wannan dai ya zamto kawai mai sauraro, mai kallon mu ya ji ko ta ji su yi raha, amma ba a yi wannan a ƙasar Hausa ba, domin Malam Umar ai kai da kanka kaga wannan abin da ya jawo.
eh, na, na'am. Mm. Eh, ƙwarai da gaske to.
Tunda wannan ɗin hakan ya jawo, kaga ai nan ai kaga kamar da in ki faɗa ba ai kaga ba a zai wahala kaga mutum da mata guda biyu.
Sakin nan kam yana wahala ƙwarai a'a sosai. Eh, ƙaranci.
Kaga wannan ɗin kuma rashin mata biyu ai kaga illar da ya jawo kuma yana jawo kai da kanka kai ta gani ga mata nan suna rayuwa ba tare da sun samu mazajen aure ba.
Mm, mm. Mazajen, tabbas.
Kaga ai ba za ka so ina jin kai hakan ta ji yankinka ba. Ai kowane al'umma da yake gani akwai ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu wanda ba ka san wannan ni'imomin sai ka fito daga cikinsu.
A'a, ko kaɗan. Na'am. Mm.
Daga cikin kaga manyan ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa yankinmu na ƙasar Hausa, ai kaga dukkanin ma ina faɗa ma dukkanin inda Hausa suke.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Idan ka duba in ka tafi Ghana, ka tafi Kamaru, ka tafi Niger, ka tafi Sierra Leone, ka tafi Sudan, ka tafi wato ƙasar abinan Afirka ta tsakiya, ka tafi duk inda ka samu Malam Bahaushe za ka same shi da al'adarsa, kuma kafin al'ada addini ne, wato yana yakan auri mata biyu.
Har na nan Sudan ka ga rayuwarsu nan. Na'am. Na'am. Bahaushe, na'am. Mm. Na'am.
Wanda hakan kaga ya jawo ai Baka zuwa ka je ka samu mata biyu, uku, huɗu sun yi abin da ake kira da suna kwante, sun zama abin da ake kira da suna wai spinster da turanci.
Ƙwarai da gaske. Yana wahala.
Wato an kai yankin da ta fitar da rai da aure.
Aure. Mm. Hakan
Haka ai hakan mu yana da ƙarancin sabuwa. Amma ai kaga in kana tafiya a ƙasashen Larabawa, ba sai na kama suna ba, ai kaga duk ƙasashen da ka je za ka samu cewa akwai matsala ta abin da ke kiransa da suna, ba sai na faɗe shi da Larabci ba shi ba.
tabbas, ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am, ƙwarai.
Wato mace ta kai gejin da ta ya kamata ta yi aure kuma ba ta yi ba, ta kai gejin da kuma ya kamata yanzu ba ma ta sa ran za a aure ta a duniya.
Mm. Mm. Subhanallahi, ƙwarai da gaske.
Ka san wani ai abu ne ya daɗe a ƙasashen Larabawa, Malam Umar, tunda ka ɗan Allah ya ma baiwar ka ɗan zazzaga, na san ka ta gano wannan matsalolin.
Sosai, sosai. Ƙwarai da gaske.
Duk inda ka je za ga wani matsalar ita ce, wato ga su nan sun isa ɗin amma babu manema.
Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wato saboda kowa ya riƙe matarsa guda ɗaya, ita kuma matar ma ba a isa mata kishiya ba saboda tana ganin wani abun duniya da shi wannan miji nata yake da shi, sannan kuma ba ma ya tunanin shi ma ya mata, saboda idan ya mata in tana da 'ya'ya to za su tada mar hankali.
Na'am. Miji ke da shi, ƙwarai. Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Domin kaga wani labari da nake so da wannan labarin ya tuna min shine wato wani mutum ne
Na'am. Mm.
malamin jami'a ne a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa.
To. Na'am.
Saboda haka sai ya tafi kuma ɗaya daga cikin ƙasashen wato Gulf countries, ƙasashen da suka fi ko'ina kuɗi, wato Saudiya da su Kuwait da su Qatar, su ne ƙasashen da suka fi ko'ina kuɗi a ƙasashen Larabawa.
Mm. Mm.
Saboda haka ya tafi ɗaya daga cikin ƙasashen nan ya yi malamin jami'a.
Na'am, ƙwarai. Na'am. Mhm.
Yana malamin jami'a shekara da shekaru.
Mm.
Shi da lokacin da yake tare da matarsa da 'ya'yansa a ƙasar da yake, wato yana cikin hali ne na kamar kuncin rayuwa, bai kai abin nan ba.
Na'am.
Saboda haka bayan ya tafi ya je Allah ya mara buɗi ya samu kuɗi.
Allah sarki, na'am.
Saboda haka yi tunanin ya kamata a ce ya ƙara.
Mm.
To ga lokaci ya mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a shirin namu na Zo Ka Sha Mamaki. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Umar, na kasance ina baka labari ne akan wato wani mutum, muna ta labari akan labarai dai na abubuwan mamaki da suke faruwa a wannan duniya tamu.
Ƙwarai da gaske, na'am. Mm. Mm. Ƙwarai.
Ina baka labarin wani mutumi da ya zamto wato shi yana da mata, nake faɗa ma, har yayi 'ya'ya a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa.
Mm. Malam wanda ya tafi ɗaya daga cikin na'am.
Saboda haka sai ya tafi ɗaya daga cikin wato ƙasashen da suka fi kuɗi a ƙasashen Larabawa, wanda su ne Saudiya, Kuwait, Qatar.
Na'am. Qatar masu yawan wadatan nan dai.
Kasan Larabawa masu yawa ƙarancin abin hannu, to can suke tafiya neman abin goro.
Ƙwarai. Na'am. Kuɗinsu. Na'am.
Saboda haka ya tafi wannan ƙasa neman abin goro.
Na'am.
Bayan ya tafi ya ga Allah ya mar buɗi, ya samu kuɗi, ya koma ƙasarsa.
Na'am. Mm.
Saboda haka yana komawa sai je taɓo neman aure da wata budurwa.
To fa.
Eh mana Malam Umar, a to kare da kuɗinsa suka ce wai a'a, wannan ko ba zai ba, bai isa ba.
Sai ya sha la haula. To shi kenan.
Bai isa bai sha.
Sai dai ci kilishi.
Saboda ina da ai ba za ka kai kanka ba za ka bashi sha ba, ba za ka bari mutum abin da zai ba da yawo, Malam Umar.
A ina ba zan rubuta mai ba ai, sunan Allah ne mai girma, to shi kuma kare.
To ai ƙwarai ko ba zai ba. Ka kaga shi najisin ne ainihu.
Sai ƙwarai da gaske kuwa.
To kaga Ya zo ya ce ai mutum ne yana neman aure, aka bashi yarinya, ba matsala aka bashi.
Mm. To.
To ka san bai sai haɗa su gida ɗaya ba.
Ko kaɗan.
Bai isa ba.
Ƙwarai da gaske. Watan kishin ƙasashensu ya fi namu zafi ƙwarai da gaske.
Ya fi namu. Bai sai haɗa gida ɗaya. Ina jin dai duk yawan ka a ɗan inda ka je ɗin nan wura ba ƙasashen ba sai mun kama suna ba, ina jin da ba ga inda aka haɗa biyu ba.
Mm. Lalle haɗa wannan fa ban taɓa gani ba ƙwarai da gaske.
Ba zai yiwu ba, a haɗa gida ɗaya.
A shi samun mai biyun ma kan shi wuya yake.
Za dai ka iya haɗawa wuya yake.
Sannan in ka samu za ka ji ɗaya tana wannan state ɗin, tana wannan state ɗin.
Inna lillahi. Saboda suka haɗu aka ce sukan iya kashe junansu.
Gaske. Kashe junansu ƙwarai da gaske.
Kaga sukan yi mamakin mu yadda ake cewa a gida ana haɗa biyu, ana haɗa uku, ana haɗa har huɗu.
Ko kuma su haɗa kai su kashe shi mijin.
Wani lokacin inda hali a musu wurare daban-daban, in ba hali kaga wani suna wuri ɗaya kuma ana zaune lafiya.
Mm, ƙwarai. Suna waje ɗaya kuma zaune lafiya.
Allah ya ƙara musu haƙuri. To abin da nake magana, kaga wani mutumi ya zamto yayi amarya ya kai ta wani wuri can gefe.
Amin, amin, amin. Mm. To.
To amma 'ya'yansa fa sun girma sun kai mawar da sun shiga jami'o'i.
A a a.
'Ya'yansa maza da mata sun shiga jami'o'i, sun kai mawar ma matan su ma sun kai mawar a musu auren.
To. Ƙwarai.
Saboda haka akwai matsala.
Akwai matsala, akwai matsala.
Saboda haka suna ganin babansu yayi wannan aure sai zamto sun fara takura mar ɓangaren neman abubuwan da da baya musu, ko kuma da suna tausayinsa.
Mm. Mm. Ba su da na'am.
Idan da misali zai ba su kamar kuɗi kimanin misali naira misali mu ce naira 1000 ta Najeriya su biya buƙata, yanzu saboda sun ga yayi kishiya, saboda kishin su ma su taya uwarsu kishiya kishi, sai su ce to su fa yanzu dole sai ya ba su abin da ya kai misali 3000.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kaga dole kashe kuɗin su ya ƙaru kenan akan su.
Ya ƙaru ƙwarai da gaske. Sai riƙa ɗauka ko sanadiyar ƙara auren ne ko kuma
A dama haka ne. Ai dama abin da suka shirya shine wata rana ma da ya zo hutu, labarin da nake karantawa yake tambayar sai yake ce musu, ya jama'a, ni fa ga abin da nake samu albashi.
ƙwarai na'am. Mm.
Ya ce ga abin da nake muku da me yasa yanzu kuke magani? Suka ce to ai tun da kaga zaka iya haɗa mata biyu, to sai ka haɗa magani.
Mm.
Ka san 'ya'yansu suna da ƙarancin tarbiyya da ladabi sama da namu.
Sun bayyana mai kenan dai kawai ga ƙarancin tarbiyya ƙwarai da gaske. Akwai ma za ka ga mamaki har kamar irin ƙwallon ƙafan nan da ake zuwa ana yi. Ɗa in yana son wannan tim ɗin, uba yana son wannan yau ƙungiya ta ƙwallo.
Yana samun ma'ana ƙungiya ta ƙwallo, eh eh
To za ka sha mamaki wajen idan uban ya faɗi ai ga jarumtar da ina mai sai ka ji ce mai ƙarya ne.
eh ƙwarai kuwa ai na faɗa ma ai wannan ai su agunsu ba wani abu na ba ne ɗa ya ce wa babansa ƙarya yake yi.
Kuma shi ya haifi ɗan da cikin shi. Kaga irin wannan abubuwa abu ne na baƙin ciki mu a wajen. Tabbas.
Saboda haka kaga wanda bai fahimce su ba sai ga yana ta faɗa.
Mm. Na'am.
Ko bana manta wani yaro ya ga wani ɗaya daga cikin 'yan ƙasashenmu na Afirka na gida ya ce mar ya yi magana ce ƙarya yake, shi kuma ya zuci aka ce ai sunan ai agunsu ƙarya ɗin nan kake wato tana da abu ne kawai normal, ka fahimci al'adarsu, ba wata magana ce mai muni ba.
Mm. Na'am. Mm, har sosai.
To mutumin ka da ya zaunar da su su fahimta, ya ga ba za su fahimta ba.
Ƙwarai. Na'am. To fa.
Cewa su fahimta su ji tausayinsa.
Mm.
Cewa fa shi ba abun nan ba ne, ba ƙaruwa samun sai ba.
Mhm.
Su ji tausayinsa a matsayinsa na ubansu, su tsaya su ci gaba da abin da yake musu da su yi haƙuri da shi, Allah masa albarka ya ci gaba da musu.
Na'am. Na'am.
Suka ce ai tunda ka ƙaro wa mamanmu kishiya, to kuma mu babu zancen tausayi mu da kai.
Kishiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bai daɗi ba.
Saboda haka ƙalubalen yau daban, na gobe daban, na jibi daban, kullum dai ƙalubale kala kala. Mutum ma wani lokacin hatta kai da zai yi wa kansa ya yi jinyar ƙarya ya ce baya da lafiya, a je asibiti a kashe kuɗi. Kuɗinsa dai suka zamto baya iya komai.
Mm.
A taƙaice dai in taƙaita ma Malam Umar, wato dole sai sakin wannan baiwar Allah yi.
Na'am. Yayi. To fa. Wato wani lokaci fitinarsu mai yawa ce malam ƙwarai da gaske.
Kaga ai abin kaga yayi muni sosai.
To amma mu ma kanmu ƙasar Hausa, shi wannan ai a yankin mu ma abin ya faru.
Eh. To.
Shi ko mai kuɗi ne mai wadata ne daidai gwargwado.
To.
To amma sai bai sa'an mata ba.
To.
Haka kuma da ta haifi 'ya'yan su ma bai sa'a su ba.
Suka biyo hali dai dama ai suna cewa wai abin nan wai kamar abin nan ko dama kamar yadda kake ai haka za a shi yasa ake cewa ka dubo gidan.
Suka biyo hali. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga ai musulunci da lissafo matar da za a aura ai kaga ya lissafo abubuwa huɗu ne.
Mm. Ƙwarai da gaske.
A ciki akwai li hasabiha, wato danginta yar wace ce, ya gidansu yake.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kaga wani ai yana da tasiri sosai wajen zamantakewa da za a zamto.
Sosai. Sosai ƙwarai da gaske.
Na'am.
Tabbas to shi da ya samo sai suka haɗa kai da ita uwar da 'ya'yan su ma suka shiga takura mishi.
Mm. To. To.
Ya zamanto abun hannun ya ƙare.
La ilaha illallah.
Sannan kuma ƙoƙarin suke ko dai su kauda shi daga duniyar dai ko kuma su riƙa baƙanta mai da zama bai jin daɗin rayuwar.
Subhanallah.
Su za su ji daɗi.
Saboda kawai
Wannan abun duniyar.
ya aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halasta masa ya aikata.
Shi ba ƙari ya yi ba.
To.
Ita daidai guda ɗaya ce dai.
To.
Amma bai dace ba. Bai dace ba.
Wato shi ba ma zancen ya mata kishiya.
Ba zancen kishiya ya mata ba fa.
A zauna ma su ci su zauna ma su bar babansu ya rayu cikin sukuni, ta bar mijinta ya rayu cikin sukuni.
A'a ina. Matsalar tarbiyya ba ta da tarbiyya ta addinin musulunci.
Wato wannan sai yake tuna min da wato gaskiyar magana, wato kaga hadisin manzo da yake cewa wato duniya ɗan jin daɗi ne ko jin daɗi ne, amma mafi alherin jin daɗinsa wato mace ta gari.
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kaga kenan shi wani mutumin da bai samu haka ba kaga za ta iya ja mar hawan jini su waye.
Mm. Shi yanzu maganar da ake sai da ya bar Ƙasar Hausa da wajen kilomita dubbai. Ya bata baya shikenan kuma sannan bai faɗa mu kowa ga inda za shi ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai wa'inda suka haɗa shi a wata ƙasa yake faɗa musu. Bayan ana tambayan malam me labarin ka, ga ka ka doshi shekaru 60 haka, babban mutum, amma kuma sai ga kawai irin wa'annan wajaje da sauransu, kasuwanci ne, an san ba ne sabo zuwa kasuwanci ba.
Ga ka babban mutum a gida. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Daga ƙarshe suke bayyana musu cewa to fa ni wani mutum ne wanda a da kun san ni kaza kaza, amma ban taɓa jin daɗin rayuwa aure yadda ya kamata ba. Hasali 'ya'yan da na haifa da ciki na su kansu gashi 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 ba zaman lafiya muke ba.
Hasbunallah. To kaga Malam Umar, wannan labarin naka wato sai yake tuna min da wani labari na. Wato wani mutum ne yake da matarsa, suke zaune lafiya, suke abubuwa, ashe ita wai duk zaman da ake lafiyar nan fa ita tana ta shiri, tana ta kulle ya za ta tafi Saudiya.
Na'am. Inna kai da wannan azumi to fa.
Dole ita Saudiya za ta tafi. Ka san mutanen mu, na rasa me ya dan far aransu dai Malam Umar dai, kaga dai rayuwar da ake ta kaskanci tun da ka zaga ka gansu dai, to ta dan fararanta ita dole sai ta tafi Saudiya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ranar nan ya tafi ya je yayo cefanansa, gogon naka ranar yayo samuwa.
Yawwa. Kuma daman ga su mafi yawan maza ɗabi'a in aka ɗan samu to sai a ƙoƙari a zo gida a samu canji ƙwarai, tunda daman gidan yana ran shi, duk inda ya je gidan ne a ran shi.
Yana ganin ranar nan sai an canza gida. Eh, ƙwarai ko sai an canza. Sai gida ya samu canji. Duk inda ya je gidan ne a ransa.
Bawan Allah miskini.
Saboda haka ranar nan ya fita ya yi samuwa, yana ganin to yau fa an yi samuwa, to gida na yau taushe ya kamata a sha. Saboda haka ya je ɗebo kayan taushensa da naman miyarsa da kayayyakin da yake gani lalle ya kamata a haɗa mar lagwada sosai ya sha.
To. Yawwa.
Ya taho gida.
Na'am.
Ai yana zuwa gida, Malam Umar zai buɗe gidansa ya shigar da taushe, ya ba da kayan taushe.
Na'am. To.
Sai ƙofa a sai mata ta ce ɗauke ni inda ka aje ni.
Babu ita.
Ba ta nan.
To.
Ah, to ya ɗauka irin fita ce haka ta aje a yi kitso, tunda shi ita ma ba mamaki ta san ya samu, ita ma bari ta je ta ɗanyo gayu, tunda ta san mai gida ya ɗebo romo, to ni ma bari in je ni ma in yi mar tarba ta kirki, a yi ado, a yi abin Nana.
Ko gidan maƙota. Yawwa. Na'am.
A'a, ai mai gida ya zauna shiru shiru, ba uwar gida ba labarinta.
Na'am.
To ya za a yi kenan yanzu wani asarar wannan romo za ta mar? Sai yake tambayar makota, wai ina wance kwa? Ba ku ga wance ba?
Yawwa.
Aka ce a'a, baka sani ba dama? Ya ce ban sani ba. Aka ce ai wance ta tafi Saudiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce ta tafi Saudiya?
Abu bai daɗi ba.
Aka ce ta tafi Saudiya. Ta tafi Saudiya? Aka ce ta tafi Saudiya. Ya ɗauki taushen sai ya je Allah ya sai na kuka. Ya tafi ya kai gidansu inda za a mar miya.
Allah sarki bawan Allah. Na'am. Na'am.
To kaga wannan Allah ya Malam Umar ai dole ta bi wannan mata, kaga saboda kaga ai kafa bil mar'i ithman an yudhi man ya'ul.
A ƙwarai da gaske. Isman ƙwarai. Sosai.
Ya ishi mutum babban zunubi shine ka wulakantar da mutumin da ya zamto haƙƙi, yana da haƙƙi a kanka.
Ƙwarai. Sannan masu tafiya Saudiya na'am.
Kaga tana yana da haƙƙi na mata, na matsayinta na mata, yana da haƙƙi a kanta na tamar biyayya. Ba tamar ba.
Ƙwarai.
Ga aure ta lalata shi. Ta tafi wannan rayuwa kuma da za ta je ta rayu a cikin kaskanci.
Subhanallah.
Malam Umar, ka dai san abu da
Wato irin wa'annan Allah ya isa mu mun ga wa'anda ma za mu ce ta kama su kai tsaye. Duk da tarihin shi mai yawa ne.
to to
Wato Malam Usman, wasu mutane ake da su ne da suke da ma'aikata.
to
Mutanen sun haɗa maza da mata.
to eh
Aikinsu shine su zo su samu mace su tsara ta, ta je ta tsara musu wata, ita a sallame ta.
mhm mhm
Tsara wannan shine wannan zama da ake a irin wa'annan ƙasashe namu na Afirka babu ci gaba.
to
Ya kamata a ce yanzu mutum ya tafi wata ƙasa ta duniya ya ɗan nema ma kanshi rufin asiri.
to to
To ka san wani lokaci hankalin iyayen namu mata za ka tadda shi ga yanda yake.
wato dai gaskiya ne, ai ka san wato ai iyayen namu ka san dama dai haka da Allah ya yi su din saboda tausayin su, saboda Allah ya sa musu juriya da ɗauniyar yara, ai kaga sai Allah ya yi su halin su daidai da haka.
Na'am. Yawwa. Na'am.
Ai ka san wato Allah subhanahu wataala da ya yi mutum ya yi kowa, wato sai yi wa kowa daidai ɗabi'arsa, daidai abin ɗinsa.
Sosai. Na'am.
Kaga ai wasu mutanen masana suke cewa ban katsi labarin ka ba, ai an yi wa mace haka ne saboda kaga mantawa da take da wahalar haihuwa.
Na'am. Ina jin ka.
Allah subhanahu wataala ya yi wa iyayenmu waɗanda suka rasu rahama, waɗanda suke raye Allah ya ƙara musu lafiya.
Na'am, amin amin.
Ai kaga ya musu haka ne saboda su jure su manta da wahalar ita kanta haihuwa din, da wahalar renon cikin, da wahalar dai duk rayuwa dai.
Amin amin. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Allah subhanahu wataala ya yi wa iyayenmu da wannan albarka malam.
Sosai.
Ai iyayenmu mata malam, ba yadda za mu biya su, ba yadda za mu biya su Malam Umar.
Amin amin. Ba ƙaramin ƙoƙari suke ba sosai ba. Ina ina fa ina fa.
Na'am, ba zai yi ba. Eh,
To ka san da yake Allah mu sifar tausayi.
Sai a faɗa maki in kika fita fa za ki nemi abin da uwarki za ta huta, 'ya'yanki za su huta, ƙannenki za su huta.
Ƙwarai kuwa. Mm. To. To. To.
Idan kuma biki ya tashi, ka san su ma ba baya wajen biki.
A ta ai wannan fa ɗaya ai yanzu ka taɓa bani da gizo yake saƙar nake faɗa ba.
Sun fi mai tanadi akan dukkan komi.
Ai ka san abin da suka fi so shine a zo za a yi biki a fito da ni ma ga abin da na yi.
Yauwa. Na'am. Yauwa to ƙwarai.
Ba kuma ina ta cin gyaran ƴan uwayenmu mata, ku yi haƙuri, karatun namu yau, a labarin namu yau mun fi ba da ƙarfi akan ku. Wallahi ba wai don mun abin nan ɗinku ba ne, wallahi ƙaunar ku muke, kuma wallahi ai ba yadda za mu yi mu abin nan ɗinku saboda ku ne iyayenmu, ku ne ƙannenmu, ku ne gashi nan dai Malam Umar ka ƙarasa dai.
A'a sosai. Ba mu da kaman ku ai ƙwarai. Komai dai na'am.
To ina jin ka eh.
Da gaske kuwa. Su ne matanmu da muke zaune da su muke rayuwa da su haka dai da dai sauransu.
To gaji, to Malam Umar ma ya ƙara, ina jin ka.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To daga nan aka faɗa musu cewa to fa za ki samu abin yin biki da komi.
To
Sai ta fara falan ko in ce ta fara shiri ya za a yi ta tafi.
kaga Malam Umar ka huta da ba da kuɗin kaiwa abin nan kenan gudunmawa ko?
Eh ƙwarai da gaske.
Ina jin ka.
To amma kuma da wani baƙin cikin da za a sa mutum ƙara tattara dukkan abin da ya mallaka ya ba da shi kuma ya je ko da ne ya samu wani ya kawo a ci a gida.
Eh, gara ya ba da kuɗin gudunmawa. A'a ai ƙwarai kuwa. A ƙwarai kuwa wallahi Malam Umar, ai babu abin da ya fi wato irin mutum ya zamto ya wadata gida da iyali.
Ƙwarai da gaske.
Ko saboda haka maza wannan kuma ta kanku ne, ya kamata a ji tsoron Allah a riƙe wannan bayan Allah da amana. Kaga ai manzo Allah daga cikin wasiyoyinsa da na ƙarshe shine wato a tausaya mata, cewa yake a tausaya musu.
Na'am. Na'am. Sosai ƙwarai da gaske kuwa. Ƙwarai da gaske tabbas.
To ina jin Malam Umar.
To daga nan sai a samu baiwar Allah a sa mata wannan ra'ayi.
To
Wasu daga ciki ba a tsayawa da su ko ina sai ƙasar Turai, wasu kuma ƙasashen Larabawa.
subhanallah. A'a to kaga nake gani a kwanaki an kama wani ɗan ƙasa ta wato ya samu shi safarar ma matan yake, an mara hukuncin shekara 20 a gidan prison.
To, ya kamata a mai kai haka.
Shi har da asiri yake musu ba, ba katsar naka ne ba.
To, to fa.
Shi da ke wannan recently ne kwanan ne faru.
Mm, mm.
Asiri yake musu, ya ɗebe su ya kai su Ingila. To Allah ya taimaka dai su 'yan sandan Ingila sun mara hukunci, yanzu zai yi shekara 20 a gidan kaso.
Na'am.
Ai kaga kafin ya fito ai ya tsufa an huta.
To ai in aka ma ƙwarai da gaske in aka ma biyu uku, in aka ma biyu uku za ka ga sun shafa ma kansu ruwa.
Alhamdulillah. Eh. To amma kaga da ke su can doka ake bi, ai kaga da ƙasashen mu ne na Afirka ba kama suna, ai kaga zai wuya in yana da kuɗi ya ɗauru, ina jin.
A ina ya ɗauru gaskiya dai kam a iya sakin su.
To Malam Umar ban katsi labarin naka ba.
To daga nan ni cikin waɗanda idona suka ganan mun ba nisa aka yi ba.
To ka gansu ma da kanka kai.
Ni na gani da kaina ba a yi nisa ba na shiga ƙasar Chadi.
To.
Na tafi ƙasar Chadi ina wata ziyara.
To. To.
Sai na gansu kusan guda uku.
To.
Na tabbatar wannan dai a raina bayan ƙasan nan ba ne.
Bayan ƙasar ba ne tunda dai ka gansu kuma kai kuma dama daga ƙasar Hausa kake, ka san namu ne na gida kenan.
Tabbas ƙwarai da gaske. To sosai.
To.
Sannan kuma a lokacin abin da ya rage min in tafi ƙasar Hausa bai wuce kwana 3 ba ne.
To.
A wannan kwana ukun ko ya za a zan tafi Najeriya.
To za ka koma gida.
Zan koma gida.
To.
Sai na ce to bari waɗannan mutanen a ɗan yawwa ɗan ji menene labarinsu na ina ne, wataƙila ma ko za a iya sanin juna da sauransu.
Ka ba da wani ɗauki. Eh.
Ko ba komai dai ɗan ƙasar ka kaɗa shi a wata ƙasa.
To Malam Umar, kusan lokaci ba zai bar ni in barka ƙarasa wannan labari naka mai matuƙar muhimmanci ba, sai dai idan mun sake haɗuwa da masu kallon mu a haɗuwa ta gaba.
Na'am. Mm.
Har zuwa wancan lokaci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.